Man fetur na Jamhuriyar Nijar Muhammad Mustapha Barke ne ya sanar da wannan ƙuduri na gina matatar man fetur a jihar Dosso da ke a tazarar kilomita 139 a kudu maso gabashin Yamai, babban birni. Jim kaɗan bayan wata ganawa a birnin Bamako da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali, Kanal Assimi Goita.
Actuellement, la cargaison qu'on prend, on la prend à 900, à peu près 950 km de Niamey.
Ya ce a halin yanzu motocin dakon mai kan yi lodi ne a kilomita kusan 900 da Yamai. To idan aka yi sabuwar matata a Dosso da ke a tazarar kilomita 139 da Yamai, abu ne da zai takaita hanya. Sabuwar matatar nan da za a yi a Dosso za a yi ta ne takanas domin baiwa ƙasashen AES damar ɗaukan mai. Na sanar da shugaba kuma ya bayyana gamsuwa da jin haka.
J'en ai informé Son Excellence le chef de l'État.
Kakakin gamayyar ƙungiyar direbobi ta UTAN, Gamace Muhammadu, na ganin abin tamkar wata hanyar ƙarfafa haɗin kan ƙasashen Sahel.
Ka gani dai inda za a yi matatan mai wanda dai an ka shiga gonar shi sai an ɗan mai wani abu kamar diya. Yin raffinerie in ma ma'aikata za a ɗauka da dama. Abu mai babban mahimmanci shine makwabtanmu za a saida musu mai da rahusa. Ka gani sai mu ce alhamdulillahi da Allah ya ba mu abin da za mu ci har mu ba wani shi ma ya ci ci alhakai.
Ministan ya jagoranci tawagar Nijar a wurin bikin saka hannu kan wata yarjejeniya a tsakanin kamfanin dillancin man fetur wato Sonidep da ɗaya gefe kamfanin makamashi da ruwan sha EDM Mali, wacce a ƙarƙashin ta Nijar ta amince ta saida wa kamfanin na Mali lita miliyan 150 na man diesel a kan farashi mai sauƙi.
La constitution d'un parc dédié de camions citernes du Niger et du Mali.
Wannan yarjejeniya na zuwa a wani lokacin da ƙasar Mali ke cikin matsanancin halin ƙarancin wutar lantarki, abin da ka iya zama wani matakin samar da mafita. Choguel Maiga shine firaministan gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali.
Cette action de solidarité
Ya ce wannan yunkuri na ɗan uwantaka da Nijar ta yi zai baiwa EDM damar inganta ayyukan samar da wuta ga abokan cinikayyarsa.
Disposition contractuelle.
To sai dai su ma 'yan ƙasa sun fara bayyana buƙatar ganin hukumomi sun yi yadda arzikin man Nijar zai amfani jama'ar ƙasa.
Bai kamata a ce ana tono mai namu ne amma muna shan shi tsada kamar yadda lokacin da ba mu da. To muna kira ga General Tchiani, tunda shi ne ya ce hankali hanji ne, kenan a diba a gani yadda za a yi a rage muna man nan.
A yayin wani taron da ya gudana a watan Fabrairun da ya gabata a nan Yamai ne Nijar ta amince ta fara sayarwa ƙasashen AES har ma da Togo da Chadi man fetur ɗinta cikin farashi mai rangwame da zumar taimaka musu tunkarar tsadar man da ake fuskanta a mafi yawancin ƙasashen Afirka. Nijar, wacce ta fara tace manta a matatar Soraz da ke Zinder a 2011, na hangen soma cin kasuwar ɗanyen mai ta duniya daga watan Mayun gobe, inda ake sa ran ƙaddamar da ayyukan bututun haɗin gwiwa da CNPC China, wanne aka shimfiɗa daga rijiyoyin Agadem jihar Diffa zuwa tashar jirgin ruwan Seme a jamhuriyar Benin.
Na'am, wannan rubutu yana magana ne akan abin ga minister na harkokin waje na Burkina Faso, cewa Burkina ta nemi wasu mutane na diplomasiyan Faransa su guda uku cewa su fice a cikin ƙasarsu. Cikinsu akwai mai ba da shawara a kan siyasar Faransa, mai ba da shawara wanda yake a cikin safararsu da take Wagadugu, bi ma'ana ambasadi ɗinsu wanda yake a birnin Waga. An biɗe su mugadaratul bilad, cewa su bar wannan ƙasa, bayan an gane cewa akwai minahici da sun ka ƙulla musamman game da ya za a yi a hallakar da shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya na Burkina Faso. Don haka nan an neme su saboda wannan cewa su bar Burkina Faso cikin awa 48, bi ma'ana kwana 2 daidai, kar su huce su waɗannan mutane manya-manyan ma'aikatan diplomasiya na Faransa guda uku, cewa su bar ƙasan Burkina Faso a cikin awa 48, kwana 2 daidai kenan. Allah ya ƙara tona asirin waɗannan Faransawa waɗanda ba sa son mutane sai dai suna muku minahici. Wannan shine Rajab Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, wanda yake cewa ƙasashen yamma gaba ɗaya sun haɗu da sauti guda, bi ma'ana da magana guda, akan nuna rashin jin daɗinsu da ƙyamarsu da harin da Iran ta kai ma Isra'ila. Yake don haka nan yanzu ya zama dole abin da yake a kansu shine su hito da sauti guda, yadda duk sun ka nuna cewa ya kamata a hukunta Iran, ya kamata a sa mata takunkumi, a yi kaza, a yi kaza, ana ta kiran jakadodin Iran, to ya kamata gaba ɗaya su yi sauti guda, ya zama abin ga akan su. Shi yasa an ka kashi wa alaiha an taqula la'ana lil Isra'ila bi sautin wahidin tawaqqafi, da sauti guda su ce Isra'ila ta tsaye da wannan zalunci da suke yi, wanda yau ma sun kashe mutane da yawa, duk da su ma da dare ga bi ma'ana sun samu wani fashewa wanda Aljazira sun turo bidiyon dai ba a tantance ɓanna da mi da mi an ka samu, amma tabbas an samu infijari wajen sojojin Isra'ila. Sun turo saman shahin Aljazira, sai dai bidiyon kamar yana duhu, amma kan wuta ta tashi wurin nan ƙwarai, ba a ida tantancewa ba.